نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الله المستعان. يومنا أصبر 27 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 12 ga watan 12, shekara ta 2020 daidai bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin littafin Adabu Zifafi, wanda yake jero mana ladaban tarewar ango da amarya, tarewa amarya da angonta. Za mu ɗora ladabi na shida, shine tahrimud duburi. Haka ne ko? Ladabi na shida. A wancan sati ya nuna mana yana daga ladabi bayan an tare, to an nuna maka kaifiyar yadda ma za ka kwanta da iyalinka, amma lallai ya zamanto ta ɓangaren gabanta ne. To haramun ne mutum ya neme ta ta kuma dubura, ma'ana dubura ta inda gayaɗi yake fitowa. An gane, ba ana nufin in mutum ya ce zai neme ta ta baya amma kuma ta farjin, wannan ba matsala, kamar da duk za mu yi hadisan. Malam ya ce taharimu duburi, an haramta ya ce zai ainihin kwanta da ita ta hanyar dubura, haramun ne. Wa ya harumu alaihi, haramun ne a gare shi an ya tiya ha, ya ce zai ringa zai ke mata fi duburi ha, a duburarta, limafahumi la'ayati sabiqa, saboda fahimtar ayar da ta gabata, ita ce nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Abinda wannan aya take nufi, tana nufin farji take nufi, ba wai a dubura ake nufi ba. Da aka ce matan ku gonakin ku ne, ku zai kewa matayenku ta duk inda kuka ga dama, ana nufin farji. Ana nufin mutum ne ya shigo gonarsa ta gabas ko ta yamma ko ta arewa, mai laifi a wannan? Babu laifi. Ai mana kwanta da matarka, shin ta kwanta a rigingine ne, ta kwanta a kaikaice ne, ta kwanta ta ɓangaren goho ne, shi ake nufi, shine harfun lakum. Kamar yadda ka shiga gonarka ta ko ina, ita ma ka iya shigarta ka kwanta da ita, amma ta farjinta, an gane, ta nau'i nau'i, ta kala kala, amma ba ana nufin ta dubura ba. Wala hadisul mutaqaddima, ya ce saboda hadisan da suka gabata shine hujja. Wa fihi ahadithu ukhra, a wannan ma matsala ko a wannan ladabi da aka ce haramun ne neme ta ta dubura, akwai hadisai wasu ma da dama, wasu ma daban da zai malam ya ce zan ƙara kawo masu, ga su kamar haka. Al-awwal, na farko, ana Ummi Salamata, an karbo daga Ummi Salama radiyallahu anha, qalat, tace lamma qadima al-muhajirun al-madinata, lokacin da muhajirai suka zo Madina, ala al-ansar, suka zo wajen yan uwansu mutanen Madina, tazawwaju min nisa'ihim, su ma sun auri mata yan mutanen Madina, sun auri mata yan mutanen Madina, tunda wani ya bar matarsa a can, wataƙila ita ma kafara ce, ba ta yi hijira ba, ba ta taho ba, ya taho shi kansa ba shi da aure. Da ya zo, yadda ma ya tabbata mala a wani hadisi da ya tabbata, mazan ne suka rinka ƙoƙarin su ba su fa matansu. Mutum ya ce ka zaɓi wacce kake so, ya fa tabbata, wanda fa ba a yi duk duniya, ba za ka ji an yi ba. Matarka, matanka biyu, matanka uku, ka zo ka ce zaɓi wacce kake so. Ba fa kurin zai ce ke je kina so ke miki, wata ila daman ka gaji da ita, ko wata ila daman ta kwana biyu, wata ila daman baka santa, shi ke ka ce je ke je kina sake ki je ki ta kaba wani aure ki. Ba fa haka ake ba fa, cewa yake a cikin matan nan na zaɓo ta kake so, sai fa ya zaɓa, ya ce to wancan je ki kan huwa na sauke miki, je kike ainihin idda ya aure ki. Wannan ya tabbata malam, ƙarshe ne sabon Annabi sun yi haka, ansaru ƙarshe ne wajen taimakekeniya. Sai yasa sai da na Abubakar yake cewa kai da yake yaban su, yake gode musu, ya ce mutanen Madina, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ya ce Allah ya saka muku, ba abin da za mu ce da ku sai irin abin da wani mawaƙi yake faɗi, yake cewa jazallahu anna ja'faran hina azalaqat bina na'aluna fil wati'ina fazallati. Yace abau an yi malluna walau anna ummana tulaqi allazi yalqauna minna lamallati. Haka sai na Abubakar yake gode wa mutanen Madina, ya ce mun gode muku, mutanen Madina sun ƙi su gwaza da mu, sun ƙi su ƙosa da mu. Ƙosawa, ya ce wallahi da babarmu, uwa fa, da babarmu tana gamuwa da abin da an gane mutanen Madina suka gamu da shi dangane da mu, da sai babarmu ta ƙosa. Kasan uwa tana da juriya, tana da haƙuri dangane da ɗanta, da wahala ga uwa ta ƙosa da ɗanta, sai wahala. Ya ce to mu ma ka suka yi mana wallahi, mu kai yadda suka yi haƙuri da mu, suka kyautata mana, idan da babarmu ce da ta ƙosa da mu. Allah ya saka mutanen Madina. Fa ni'mal muhajiruna wa ni'mal ansar, annabi ya jinjina musu. Mutanen Makka da suka je sai suka auri matan Madina, waɗansu ba su da aure ko kuma suka ƙara auren ma, suka auri matan Madina. Wa kanal muhajiruna, su muhajirai sun kasance a al'adarsu yujibuna, in za su kwanta da matayensu sukan ce su yi goho, shine ma'anar yujibuna, sukan yi goho su kwanta da su ta hanyar goho amma ta farjinsu, an gane. Wa kanat ansaru, su ko mutanen Madina la tujabbi, kaji ba su san wannan ba, ba sa yi, ba sa kwanta da matan su ta hanyar su ce su kaikaice, su yi kamar ruku'u, su yi kamar goho, ba sa yi. Su dai dai macen ta kwanta kwanciya ta rigingina kawai ya kwanta da ita. Su ba su san su rinka kwanta da matansu kala kala ba, nau'i nau'i, kamar yadda mun yi a wancan sati. Fara da rajulun, sai wani mutum ya yi niyya minal muhajirina, daga cikin mutanen Madina, imra'atahu, ya yi niyya ya kwanta da matarsa ala zalika, irin wancan nau'in, ya ce taimar kamar ruku'u, taimar goho. Fa bata alaihi, sai ta ki, hatta tas'ala Rasulallah, ita tambayi annabi. Ware kuwa yana da kyau ke ma yanzu idan mijinki ya ce a'a ga irin nau'in da ya kamata yake ce a'a yana tambaya addinin Allah tukun, ko a tambaya addinin Allah shin ya halatta? Kwarai kuwa wayayyu ne malam, mutanen Madina wayayyu ne. Haka Aisha ma ta ce duk abin da ya hige musu duhu sai sun tambayi addini, sai sun tambayi annaban Allah. Aisha ta yabi mutanen Madina, ta ce matan mutanen Madina wayayyu ne malam, ba sa komai cikin gidadanci, sai sun tambayi addinin Allah, sai sun tambayi mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Wannan abin da ake so kenan. Qalat, ta ce fa'atatu, sai ta zo gidan annabi don ta tambaya, fastahayat, fastahayat, sai ta ji kunya kuma. Da wannan nau'in abu ne wanda za a ji kunya, amma idan mace ce yar uwarta ba za ta ji kunya ba. Sai ta ji kunyar an ta sa'alahu, ta tambayi annabi da nauyi mala. Bismillah. Fasalatu Ummu Salama, sai ta tambayi Ummu Salama. Shikenan, ko yanzu akasari mata suna zuwa, hasbunallah, sai su tambayi matanmu, sai su tambayi matarka, kaga ita tambayi shi ainihin wannan malamin, shi kuma sai ya ba da musa, ai haka ake yi, ko yanzu ma suna yi, yayi daidai, tunda ba za ki zuwa ki samu miji gadaga ke mai irin wannan tambaya ba, amma gadaga za ta yi wa mace yar uwarta. Dan Allah ana ganewa, sai ta yi wa Ummu Salama, kin ji kin ji abin da ya faru. Ummu Salama sai ta tambayi annabi, fa nazalat, kaji sababin saukar ayar. Sai Allah ya saukar da yarin nisa'ukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Wa qala, annabi ya ce la, in dai ta yi gohon kada ya ce zai kwanta da ita ta ɓangaren duburarta, illa fi simamin wahidin, sai dai idan ta yi gohon ya zamo ta kafa ɗaya ce dai, amma ba ya ce zai kwanta da ta ta kafa biyu ba, ta duk inda ya ga dama. Ba ana nufin wannan aya, kaga annabi ya ƙara fassara mata wannan aya ba tana nufin ku zai kewa matanku yadda ku ga dama ba, in ka ga dama ta farjinta, in ka ga dama ta dubararta, ba haka ake nufi ba, la, ba haka ake nufi ba. Abinda take nufi, ka kwanta da matarka ta ɓangaren in ta yi kaikaice ɗin, in ta yi goho ɗin, fi samimin wahidin, a wannan kafa ƙwaya ɗaya dai, ita ce farji da ya kwanta da ita lokacin da ta kwanta ta yi rigingine, lokacin da ta yi kaikaice, lokacin da ta yi kamar ruku'u, ta yi goho, ta dai kafan nan ƙwaya ɗaya farji, ta nan zai kwanta da ita, ba matsala, ya halatta ki je yi, ba matsala. Haka annabi ya gaya mata. Kaji sababin saukar da ayar kenan, kaga ba matsala malam. Afani, hadisi na biyu, an Ibn Abbasin, an karɓar daga Ibn Abbasin, gashi can barin sauka ƙasa.
Ya yi mana lamba a can can inda ya ce yujibbuna, lamba ta biyu, wa kanat al-ansaru la tujabbi, ga can ya sauka ƙasa, ya ce minat tajbiya, an ɗauko la yujibbuna minat tajbiya, wa huwa al-inkibabu ala al-ardi, shine inkibabu ala al-ard, shine tayi kamar ruku'u. Gashi nan yake cewa wajaba tajbiyatan wada'a yadayhi ala rukubatayhi aw ala al-ardi aw in kabba ala wajhihi, ko ta kama ƙawahuwanta kamar ruku'u, ko ta dafa ƙasa, ko kuma ta kwanta ta ɗora fuskarta a ƙasa, shi kuma ta bayanta ya kwanta da ita ta ɓangaren farjinta. Shine abin da ake nufi da tijbiya. Dan Allah, mai musulunci bai koya mana ba? Dan Allah, yanzu aka ce zaka tafi gaigai wajen kafirai, wai zan je in koyi yadda ake kwantawa da mata. Wallahi banna ce jama'a, wallahi al'azima banna ce jama'a. Babu abin da musulunci bai koya mana ba, tunda har matan nan ba su ji nauyi ba suka zo suka tambayi annabi ma. Har yanzu ga hadisi annabi ya saukar, aka saukar da me? Aka saukar da aya alqur'ani nisa'ukum dan wannan harka. Ya ce kuma addini babu? Babu abin da addinin musulunci bai koya mana ba jama'a. Hadisi na biyu, an ibn Abbasin, daga ibn Abbas radiyallahu anhu kala ya ce ja'a Umar bin al-Khattab, Umar ne dan Khattab, wazirin annabi ko annabi yana ji da shi, daga sai na Abubakar sai shi. A matsayinsu a wajen annabi, annabi ya ce kamar idanuwa na ne. A matsayinsu a wajen annabi, annabi ya ce kamar kunnuwa na ne. Malam, kunnuwa suna da muhimmanci a fuskar ka ko? Haka idan dunuwa suna da muhimmanci a fuskar ka ko? An gane? Yanzu in aka kama duka ma malam, ba inda za ka kare illa kare fuskar ka, ko ina an da ka jikinka, amma banda kanka, banda fuskar ka. An gane? Sabon annabi guda biyun nan haka suke a wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai isa shedan ya ƙawata wa waɗansu zagin su, ya ƙawata wa waɗansu gaba da su, saboda kayi gaba da su kayi gaba da annabi. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Sayyidina Umar ya zo wajen annabi, faƙala ya ce ya Rasulallahi, ya annabin Allah, halakatu, na hallaka. Ka ji ko? Ƙala, annabi ya ce wa mallazi ahalakaka, kai ko me hallaka ka? Ƙala ya ce hawwaltu rahali allailata, jiya na canja sirdina, na canza mar hanyar da nake, wato inda zan haushi na haushi ta wani ɓangare. Hawalta rahali, ma ma'anar rahali sirdi, amma yana nufin matarsa. Jiya ya ainihin canza jima'i da ya saba yi da ita, ya ce ta canza ta yi goho ya kwanta da ita ta baya, amma ta ɓangaren farjinta. Shi kuma yana ganin wannan abin kamar ba kana ba ne. An gane da kyau ko? Kamar ba su saba ba, ba su san haka ba. Falam ya rudda alaihi shay'a. Kuna ji annabi bai mar raddi ba, saboda in huwa illa wahyun yuha. An gane ko? La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk maganar da annabi zai wahayi ce. Haka an ka tambaye shi ma baya ba da amsa, sai ya saurara ya ji mai Allah zai ce. Kana ji? Fa'auha ila rasulillah, atake a nan sai Allah ya wahayi zuwa annabin Allah hadhihi ayata, wannan aya aga ce nisa'ukum, Allah ne fa ya faɗa, matayanku ai harsul lakum, kamar gonakinku ne, fatu harsakum, ku zai kewa gonakinku, anna shi'tum, ta duk inda ku ga dama, ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. Shikenan yanzu ka zai kewa matarka, za a kwanta da ita ta ɓangaren farjinta, ya ka ce lalle he ta kafa ɗaya sai ta ɓangare ɗaya, sai kawai in ta kwanta, a ta tsugunna, a ta kaikaice, a ta yi goho, diddai in dai ta farjin ne ba matsala. Ai ya ƙulu, sai annabi ya fassara mana ayar, a gabil, kwanta da ita ta gabanta, an gane, gaba da gaba, wa adabir, kwanta da ita ta bayanta, wattaqi dubura, ka nisanci dubura. Shikenan karatu ya fita. Ka nisanci dubura kawai. Wala haidata, ka nisanci haila. Kar ka yadda kwanta ne dan tana haila, haramun ne. Kar ka yadda ka ce zaka kwanta ne ta ɓangaren duburarta, ka ce zaka ainihin saka azzakarinka a cikin duburarta, haramun ne. An gane? In ga an magana ka ce ai nisa'ukum, ka ce harsul lakum, haka in shi'a suke cewa. Yanzu shi'a, dan shi'a ya halatta lalata da mace ta ɓangaren duburarta, mun karanta littattafan su. Haka nan tana haila, he ce kenan, he kuma ya jawo ma ya ce nisa'ukum harsul lakum, ka san addinin ku daban. An gane? In kaga ya jawo aya so yake ainihin yi ma dungu, amma bai da ayi alqur'anin ka ba, na rantsi da girman Allah, bai da hadisan annabin ka ba, amma in yana son ya batar da kai ko a sai ya ma dungu haka, sai ka riƙe dungun nan sai ya miƙe.
Shine ya ce ma ga hina Qur'ani, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum. Kai kuma da baka je makaranta ba, baka san tafsirin ta ba, ko ba haka ba ne? To Annabi ne ya fassara ta, shi aka saukarwa ayar, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gashi kuma ya me ya fassara mana ayar. Ko me ya fassara ayar? Aqbil, kwanta da matarka ta ɓangaren farjinta, gaba da gaba ta yi rigingine ka kwanta da ita, ko kuma wa adabir, ta juya bayanta, an gane, ko ta goho ko ta di yadda za ta yi ma, an gane, ka kwanta da ita ta ɓangaren farjinta. Sai ne ya ƙara fassara mama wata dubura, ka nisanci kwanta da ita ta dubura, ka ce za ka saka azzakarinka cikin dubura ta haramun ne. Wala haidata, ka kiyayi kwanciyar ita tana haila. In shi sun halatta wannan, na ce ma kuma addinin ka daban, nasu daban, namu daban. An gane, idan mace tana haila ya ce ba matsala, wai kawai ka kwanta da ita dubura. An gane, hakan ka daga ma sai kwanta ita dubura, duk suna yi. Wai ya billahi, haramun ne. As-salisu, hadisi na uku, saboda matsalar da ta yadu sai yasa malam ya kawo ma hadisai da yawa, saboda luwaɗi ya yadu jama'a. An gane ko, akwai waɗanda suna yin aure ne kawai, an gane, dan a su fake da cewa sun yi aure, amma su luwaɗi ya fi musu garɗi, ya fi musu daɗi, wa iyazu billahi. Hatta matar, an gane, luwaɗantar ta za su ringa yi idan sun samu wacce take jahila da ƙiƙiya, ba ta da addinin Allah. Da Allah ana ganewa, sai su fake, sai a ce ai haka suna da aure. An gane, kaga ai tunda suna da aure ba za a ce suna ainihin wato iskanci, suna misali luwaɗi ba, amma matar ma luwaɗantar ta suke. Sai an samu sun sha kawo kuka daban-daban, ko wanda auren ya mutu daban-daban, sai ta je kawai ya ce ta lalle in an magana ya ce ai an ce ki bi ni, ai an ce lalle kin bi ni, ai inna mada'atu bil ma'rufi, ba mun karatun ba, ai zan bi ka ne inda ya halatta, inda kai mun umarni, inda ya halatta, ba umarni na haramun ba. Ki ji da kyau, haramun ne idan ya ce zai kwanta da ke ta dubura, ki lalata auren, aure da ke da shi haramun ne. Yake ce a haramun ne malam, cutar da ke zai. An gane, na farko dai Allah ya tsine miki albarka. Gashi za mu karanto yanzu hadisan, ba ke ba Allah. Na biyu kuma ya cutar da ke, dan zai zuba miki ƙwayoyin cuta a dubura, ki je ki cutu. Ina fata an gane ko, ki lalace, duniya ki ta gigita, ki kamu da cututtuka munana, sannan ba Allah ba ke ba Allah. Aga mai gari yawa ya mutum yayi asara, wa iyyazu billahi, Allah ya tsare mu. To dalilin da ya sa malai ya mana hadisai da yawa, saboda abin ya yadu. An gane, da dama wasu sukan yi aure ne, amma sai su ringa amfani da matayensu ta ɓangaren dubara, matan kuma su bi su. An gane, kaga an bata an batar kenan, Allah ya tsare. Sai yasa ya kawo hadisai da yawa dan ya tsawatar. An karbo daga Khuzaimah bin Sabitin radiyallahu anhu anna rajulan, ya ce wani mutum ne, sa'ala annabiya, ya tambayi Annabi, an itiyanin nisa'i, me hukuncin zai kewa mata, fi adabarihinna, ta duburarsu, ɓangaren da suke gayadi, au itiyanin rajuli imra'ata, me hukuncin mutum ya zai kewa matarsa, fi dubriha, ta duburarta. Fa qala annabiyyu, sai Annabi ya ce halalun, halali ne. Ka san fahimtar Annabi yana nufin ta yi goho ta baya, ba yana nufin kafar duburarta ba. Sai Annabi ya ce ai wannan halali ne dan ta yi goho ta baya. Kalmar duburu, ai dai abin da ake nufi duburu bayan abu, bayan abu shine duburu. Me yasa mu ma ita kanta dubura ake ce mata dubura? Saboda tana bayan ka. Sai ce to menene halalun? Ai halali ne. Falamma wallar rajulu, lokacin da mutumin nan ya tafi, da ahu, sai Annabi ya kiransa, aw amara bihi, ko kuma a wata ruwayar shakkun lelin rawi, sai Annabi ya yi umarni fadu, ya ce a kirawo min shi. Faqala, ya ce kai fa qulta, wayya ma tambayar ka, dan ya ƙara ji sosai, me kake nufi, ya ma tambayar ka? Qultu kaifa qulta, sai ya ce fi ayyi khurbataini, a waɗanne kafofi kake nufi? Annabi ya tambaye shi wace irin kafa nufi, kafa ta farji ko kafa ta dubura? Au fi ayyil hurzataini, duk sun ce bi ma'anan wahidin, ma'ana ɗaya ce. Shakku ne rawi, wanne Annabi ya faɗa? Wace kafa kake nufi? Hakan an ma tambaya ka ba da amsa baka gane, ƙara tambaya, me kake nufi? Kana nufin zai kewa mace ta wace kafa? Wace kafa daga cikin kafofin nan guda biyu, a farji ko dubura? Au fi ayyil hasafataini, malam ya ce bi ma'anan wahidin. Duk gashi nan a nan ƙasa ya sauka ya fassara mana, ya ce duk bi ma'anan wahidan. Waɗannan kalmomi al-alfazu thalatha, waɗannan lafazai guda uku, bi ma'anan wahidin, duk ma'anarsu ɗaya, kama fi Nihaya, kamar yadda ya zo a cikin littafin Nihaya na Ibn al-Asiri, littafi ne tittikeke, 05 ne.
Idan kana neman tafsirin kalma ta hadisin Annabi, ba kamusu zaka tafi ba, ba Munjid zaka tafi ba, zai kawo ma shine ma'anarsa a yaren Larabci. Ballantana Munjid, an gane, arne ne ya yi shi. Karka tafi Munjid. A da can ma wajen 5,000 na san muka taɓa siyansa, dan na taɓa zuwa na sayar da shi. An gane, na ɗinka kayan maulidi a wannan lokacin. Arne ne ya yi shi kuma ya mummurguɗe waɗansu ma'anonin, ka kiyaye don kar ka ce ka dogara da Munjid wajen sanin kalmomi. In kana son ka dogara, ka samu Kamusu na Fairuza Abadi, babban Balarabe ne, an gane, ya yi kamus sosai da kyau. Misbahul Munir ya wadatar da kai. In kuma kalmomin ka gansu a hadisin Annabi, tafi Annihaya, shikenan. In dai a hadisi kaga kalmar mai tsauri ka kasa fahimtar ta, je ka dama a ce kana da shi, a ce kana da Annihaya ɗinka, ana samun ta kasuwa, sifili wajen biyar ce. Shi yasa yake ce mata ibna, za ka ganin duk fassarar da zai ma ta kalmar da ta zo a hadisi, da wahala za ku ji sun ce fin nihaya. Dan Allah kuna ganewa? Shine ka'ida a waɗannan kalmomi guda uku, cewar me hurbataini, hurzataini, khasafataini. Malam ya ce bi ma'anan wahidan, din ma'ana ɗaya. Ai gashi ne ya ƙara fassara ma. Annabi yake ƙara tambayarsa, amin duburha fi qubliha, kana nufin ya kwanta da ita ta bayanta, ta ɓangaren ta yi goho, amma kuma a gabanta? Fa na'am, to ina nufin wannan amsa ita ce na baka, ya halatta. Fa na'am, in fi duburaha ne, ma na fi duburaha, ta baya ba ta gaba ba, ta baya ta yi goho, an gane, sai kai kuma ka kwanta da ita ta ɓangaren farjinta. Fa na'am, wannan amsar na baka ta yi daidai. Dan Allah kana ganewa? Annabi ne ba ya ƙara jaddada dan kada ya tafi ya ce ina fi duburaha, dama haka yake nufi. Dan Allah ku rinka jin warware tambayoyi, ku rinka jin warware karatuttuka. Sai yasa ne ma kuke jin wani sa'in yanzu nake warware shi filla filla. Dole ne sai an yi filla filla don kada mutum ya je fitar da kansa. Ganewa da kyau ko? Am min duburiha, Annabi ne bai faɗi wannan maganar. Am koko kana nufin min duburiha fi duburiha kuma, ko kana nufin tego sannan kuma ka saka azzakarinka cikin dubura da ke fitar da gayadi, inda take fitar da gayadi kashi. Na ƙara fito da karatun guru-guru. Ko kana nufin nan fala bai halatta ba? Dan Allah ba karatu ya fita ba. Ya ce min fi duburaha halalun. Ai shi abin da Annabi yake nufi, ta yi goho ta baya ka kwanta da ita ta farjinta halalun. Amma sai ga kuma abin zai iya ɗaukar, tunda kalmar fi duburaha ba a warware ba, kira shi kai, dawo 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 dawo. Kafofin nan guda biyu, kafofi guda biyu ne, akwai dubura da ake zubar da gaya, akwai farji. Ta farji kake nufi amma ta baya ta yi goho ko kuma ta yi kowane irin ma nauyi? Fa na'am, na san nuna ma ya halatta haka ne, ya halatta. Waɗansu na ganin kamar bai halatta ba ne. Yahudawa ba sa yi, ba mun gaya muku a wancan hadisin ba, sun ce in an samu ɗata haka wai sai a haife shi mai harara garke. Kaga gashi nan malam, ya daƙiƙai ne, wai su za su koya ma yanzu kwana da ce. Kaji in tala tala malam, musulmai wayayyu ne. Malam, kana buƙatar wayewa, an gane, ki auri gangariyan ainihin musulmi mumini wanda ya fahimci sunnar Annabi, ne zaki ji daɗin aure malam. Amma ba ki haifi daƙiƙi ba, jahili. Da Allah ana gane karatun da kyau. Annabi ya ce in kana nufin ta bayanta kuma ta dubararta, fala, bai halatta ba. Fa inna Allah la yastahi min al-haqi. Sai nan da nan Annabi ya ainihin wato ƙoƙarin kare kansa, dan an faɗi kalmomin ka ji su kuru-kuru. To Allah baya jin kunyar faɗin gaskiya. Ni ma yasa kaji yanzu muna faɗin karatun kuru-kuru. Allah baya barin faɗin gaskiya dan jin nauyi ko dan jin kunya. Allah ba a siffata shi da kunya, amma ba za ka ce Allah ba da kunya ba. Na sha gaya muku irin waɗannan siffofi ne na kamala, amma irin waɗannan siffofi ba su zo a Alƙur'ani ko a hadisi, ana fata an gane, Allah madaukakin sarki ko an siffata da shi ba. Sai dai da yake Allah, ina jin an siffata Allah ma da hayyun. Kware kuwa Allah ya da siffata hayyun. Annabi ya ce inna Allah hayyun. Ina fata an gane. Eh, Allah madaukakin kaga kenan suna ne na Allah. Allah mai jin kunya ne yayi, amma kanka ɗauka irin jin kunya irin tamu. Ina fata an gane, sifofin Allah na kamala ne, ba irin namu ne. Fa inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunya faɗin gaskiya. Haka zaka fassara malam, kar ka fassara kamar da suke fassarawa Allah baya barin faɗin gaskiya. Siffar kunya siffa ce ta Allah. Dan Allah ana ganewa tunda ta zo fa inna la hayyun, an gane, Allah mai jin kunya ne. Yuhibbu sitra, an gane, yana son sitirtawa, yana son mai kuma kunya, yana ƙaunar mai kunya.
La tatun nisa, annabi yayi wannan shimfiɗan ne dan saboda wannan kalmar da zai faɗa a nan gaba, dan kada ka ce, ah, ya ake faɗa kalmomi ne yau ba jin kunya a cikin su, ba jin nauyi a cikin su. Karatu ne ya zo malam, dole sai an fatattake su, sai an faɗe su, an gane? In ba faɗe su ba, ku je ainihin kafirai su ce su za su koya muku, kuma ku ce a'a, addinin Allah babu, ku ce addinin Allah ba bayani ba, ko ba gaba ne? Ana bayani addinin Allah, ku ce ana batsa, ko ku ce a'a, ana karatu ba jin kunya. Ba haka ba ne. To da Allah ana ganewa, kuma ba a fito karatun ba, an faɗa, an gane, ku ce kuma a'a, mu ba mu sani ba, annabin Allah bai gaya mana ba. Annabin Allah ya faɗa. Sai sa annabi ya yi shimfiɗa da cewa ku sani, inna Allah la yastahi min alhaqi, Allah baya jin kunyar faɗin gaskiya. Bai cancanta ba kai ma ka rinka jin nauyi in dai gaskiya ce za a faɗa. La ta'atun nisaa, kar ku ce za ku zaikewa matayanku, kar ku ce za ku rinka jima'i da matayanku, fi adabarihinna, a duburansu inda gayaɗi yake fitowa. Na ƙara fito da karatun ƙuru-ƙuru, amma ana nufin in ta baya ne ta yi goho, an gane, eh, shi kenan ya kwanta da ita ta farjinta, wannan ya halatta malam, nau'i ne wanda ya halatta, an gane, ka ji daɗi, ta ma ta ji daɗi, ya halatta. Arrabi'u, hadisi na huɗu, wani ga muka kawo hadisan da yawa ba ne, saboda me? Dan ya nuna ma haramcin abu. Hadisai ne masu yawan gaske ma takaita yi kuma malam yanzu da buƙatuwar a yawaita ambatansa, a yawaita tunasantar da al'umma. Jama'a da dama a yanzu malam suna sabawa Allah ta hanyar yin luwaɗi namiji da namiji, ko kuma yin ainihin luwaɗi ta hanyar mace, ya ce zai ainihin lalata ta ta baya, saboda kafirai sun nuna musu, sun koya musu. Daidai yake da yayi lalata da ɗa namiji ta dubura. In yi lalata ko da da matarsa ce, halalinsa da ya biya sadaki, sai ya kwanta da ita ta dubura, za a kira shi ɗan luwaɗi. An gane? Eh, ga kuma karatun. Arrabi'u, hadisi na huɗu, la yanzuru Allahu ila rajulin, kun ji, Allah baya kallon mutumin da ya ati imra'atahu, yake zai kewa matarsa, fi duburaha, ta duburarta. An ce Allah ba zai kalla ba, ba zai kalla da rahama ba yake nufi, ba zai shiga aljanna ba ba. An gane? In Allah bai kalli mutum da rahamarsa ba, dan wuta ne. Alhamis, hadisi na biyar, mal'unun, tsinanne ne, Allah ya tsine mar, annabin Allah ya tsine mar, man ya'tin nisa'a, wanda yake zai kewa matayensa, fi mahashihinna, a duburorinsu, ayyani adbarihinna. Yana da mata malam, ga halali ga farji da Allah ya halatta halali, ka auri mata huɗu ma karewa kenan. Kaga ƙarshen jaraba da an gure ka, dan Ubangiji cikin hikimarsa ya san ba za ka iya sama da huɗu ba, amma ƙarshen jarabar da Allah ya ma, duk jarabar ka huɗu ta ishe ka, sai yasa Allah ya takaita mu akan huɗu. Idan da an halatta mana sama da huɗu, a cikin hikimar Allah ba wanda zai iya wallahi. Annaba da kaji an halatta musu sun iya, za su iya ne, an ba su salahiya. Annabi ya ce Allah ya azurta da ƙarfin ɗa namiji ƙaƙƙarfa lafiyayye 40. To ka ji an ba shi wannan ƙarfin? Annabi Dauda matansa 1000, Annabi Sulaiman wajen matansa 500. Annabawan Allah da Allah ya musu, amma su kaɗai aka halattawa. In halatta ma ba za ka iya ba, in ka ce a'a kai sun a'a sun gagare ka hudun ta baka nemi ƙwarƙwarori kuma bayi kenan, waɗanda in akwai su a yanzu a ya halatta ka je ka siyo. Ina fatan ana ganewa, da akwai su amma yanzu wataƙila babu su, yanzu ma ba za mu kore mu ce ba mu su ba. An gane? Inda su ɗin zagaya tafi ka je siyo, in 1000 ne zo ka ajiye, sun halatta. Shi inda ya halatta kenan. Amma kai ke musu ta hanyar dubura haramun ne, Allah ya tsine wa duk wanda ya wannan. Dan haka kin ji, kin ji, ki kiyaye, saboda zai ruɗe ki, zai ruɗe ki da yau ki a in ba maki wata tana nan yaro ta dubura yake lalata da ita, kuma tana zaune a gidan mijin. An gane? An gamu da layi, an gamu da masifa, ba za a yi lafiya ba, wallahi lazim ba za a yi lafiya ba. Ki ƙoƙari ki je ki sanar da iyayenki ga halin da ake ciki. In zai daina ya tubar wa Allah shikenan, in ba zai daina ba ya tubar wa Allah, ki rabu da shi. Kin ga na ɗaya ya cutar da ke dan ba za ki haihuwa, kuma kina da buƙatar haihuwa. Ba a haihuwa ta dubura, ba a haihuwa cikin hikimar Allah ba a yi. An gane? Kaga nan wajen ya cutar da ita, ba ta ba haihuwa ba. Asadisu, hadisi na shida, mana ta ha'ida, annabi ya ce wanda ya kwanta da mai haila yayin da take haila, kwantawa da ita, ita ma, an gane, tana zub da jinin haila ko a farko ko a tsakiya, an haramun ne, sai ta tsarkaka daga wannan jinin. An gane? Allah ya ce fa'tazilu ko fa'tazilun nisaa fil mahidi.
An gane ko? Fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Yayin da mata suke haila, Allah ya ce ku nisanci kwantawa da su ya ta farji yayin da suke haila, amma ya halatta ka rungume matarka. Ku shiga malillibi ɗaya ma, sai ka ce ta sa pant ɗinta, ta ɗaura zaninta, an gane, daga ainihin wato cibiyarta zuwa ƙasa ta ɗaure, an gane, saman ƙirjinta ta buɗe ma, ka kwanta ka rungume ta, ku kwanta a gado ɗaya, mayafi ɗaya, wannan ya halatta, kamar yadda zai fita ma da wannan karatun shi ma nan gaba da zai kama shi, ya halatta. Amma tana haila ka kwanta da tana haila, ƙaton zunubi ne. Idan kuma kana ganin ya halatta kake yi, ka kafurta. Wai ya billahi, mutum ya kafircewa Allah. Wanda ya zai kewa matarsa lokacin da take haila, aw imra'atan, ko ya zai kewa matarsa fi duburaha, a duburarta, ɓangaren gayadi inda take fitar da gayadinta, aw kahina, ko kuma ya je wajen boka, fasaddaqahu, ya gasgata boka, bima ya qulu, da abin da yake faɗe, faqad kafara. Ku ji jama'a, ya kafircewa Allah. Wanda zai kewa matarsa ta tana haila ya kafircewa Allah. Wanda zai kewa matarsa ta dubura ya kafircewa Allah. Ya kafirce bima unzila ala Muhammadin, ya kafircewa abin da aka saukar annabi Muhammadu, ya kafircewa Alqur'ani. Ga wani hadisi can a ƙasa malam yake cewa warawan Nasa'iyu wa bani Baɗa fil Ibana an Dawusin, daga Dawusu ƙala ya ce su'ila Ibnu Abbasin, an tambayi Ibnu Abbasin, anil ladhi yati imra'atahu, me hukuncin wanda ya zai kewa matarsa fi duburaha, a dubura, duburarta yake lalata da ita. Faƙala, sai Ibn Abbasin ya ce tas'aluni anil kufur, ka ce kana tambaya ta akan kafirci, yin haka kafirci ne. Kaji ba Ibn Abbasin fa, haka da wancan hadisin ya dogara yi da annabi ya ce man ata ha'ida aw imra'atan fi dubriha aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, ya kafirce abin da aka saukarwa annabi Muhammadu. Aka tambayi Ibn Abbasin ya me hukuncin wanda yake zai kewa matarsa ta dubura, ya ce kana tambaya ta kan ka abin da kafirci ne, yin hakan kafirci ne. Malam, jama'a ya yaɗe yanzu a duniya. Ku ji tsoron Allah ku daina. Mata, ku ji tsoron Allah ku kiyaye. An gane ko? Maza, ku ji tsoron Allah ku daina. Allah ya baka halali, halali, amma ka bar halali. Haka Allah ya kwankwashi kafiran Annabi Ludu ko? Allah ya ce ainihin ga tsarkaka, ga tsarki, ku tafi kazanta, dubura kazanta ce. Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan shine ladabi na shida. Sai yanzu ya gama da shi, ya ƙara faɗaɗawa ne na gaya muku, saboda me? Saboda yawaitar abin, hususan yanzu da zamani ya zo ƙarshe, an gane, ƙarshen zamani ya zo ya yawaita. Na ga muku da dama wasu, an gane, da dama wasu suna karuwanci, mata ne suna karuwanci amma dubura suke bayarwa, an gane, ko kuma su ce ma a dubura kake buƙata ko a'a ko gaba kake buƙata, duk suna yi. Wa iyazu billahi, banna ce. Sai sa masifu da bala'i yake karuwa a wannan doron ƙasa namu jama'a. An gane, zunubin da aka yi a zamanin da ƙwaya ɗaya ne Allah ya hallakar, luwaɗanci kawai aka yi, Allah ya hallakar. Yanzu an hada tana zina tana luwaɗi, yana zina yana luwaɗi, wai ya billahi. Baya da haka ga yana zina yana luwaɗi yana kashe mutane, ko ba haka ba ne? Yana zina yana luwaɗi yana cin riba, wala yana cin gululi, gashi nan zunubai dirka dirka akan zunubi ƙwaya ɗaya rak aka halakar da al'umma. Yau sai ka samu mutum ɗaya cikin al'umma annabi Muhammad ya haɗa zunubai iri irin su dirka dirka guda 10, irin su dirka dirka guda 5 ya haɗa yana yi. Allah kar ka hallaka mu da abin da wawayen mu suke yi. Ya Ubangiji kai mana afuwa, ya Ubangiji kai mana gafara, ya Ubangiji kai haƙuri. Allah kar ka hallaka mu da abin da wawayen mu suke yi. Ladabi na bakwai, duk ladabi ne na ainihin tarewa da amaryarka da kuma in ta tare yau da gobe. Dan na gaya muku wani ladabin ranar da ta tare ne, daga ranar ya shige ba za a ƙara yin wani ba ko? Wani ladabin kuma ya zarce ko da yaushe ne, kamar yanzu ladabin kwantawa da matarka yau da gobe, ai ladabi ne yau da gobe, kullum ne. Ladabin nan da ya kawo ma na haramcin dubura, ai ba cewa aka yi ranar da ta tare ne aka haramta ma dubura ba, ko ba ne? A ai kullum ne. Kaga ya jage za kenan ga dukkan mai aure ma ko? Ai kullum ne wannan, duk sanda za ka kwanta da matarka haramun ne ka kwanta ita ta dubura. Kaga wannan ba sai ran da ta tare ba. Ana nuna ma ladabi ne na zamantakewa aure yau da gobe. Wannan ma na zamantakewa aure ne yau da gobe. Hasbunallah. Alwudu, Ga wani ladabin da mafi yawa malam magidanta masu aure ban san shi ba, yin alwala bainal jima'aini, bayan jima'i biyu. Ka kwanta da matarka ka gama, to kuma kana son ka ƙara komawa, ba so ɗaya ka kwanta da ita ba. Ya halatta ka kwanta da matarka, ka kwana kana kwantawa da ita, ka yi ɗaya ka ƙara yi, ka yi ka ƙara yi, ka yi ka ƙara yi. To ga wani ladabin, duk sanda ka kwanta da ita kake so kuma za ka ƙara, malam ayi alwala. Kai abin da aka fi so ma ayi wanka, duk zai kawo ma malam. Lalle je ka kai alwala. Wa idza ataha, malam ya ce idan ka zai kewa iyalinka fil mahallil mashru'i, a mahallin da aka shar'anta ma, shine me? Shine gabanta, farjinta, ko ba shine batun ba. Sun ma'arada, sannan sai ya kulla niyyar an ya'uda ilaiha, ya ƙara komawa ya kwanta da ita. Tawadda, ana sanya alwala, ya tafi je wanke gabansa, mafi karanci kenan. Kada da ainihin wannan ƙazantar ta mani da take gabansa bai goge ba ko bai wanke ba ya ƙara komawa. In ya koma ba ci aka bai halatta ba, ya halatta, amma wannan ana nau'i ne na tsafta, nau'i ne na me, na ƙara jin daɗi da ƙara jin garɗin jin daɗin jima'in naka da musulunci yake koya maka. Yana niyyar zai ƙara komawa, tawadda, je kai alwala, ba ma ya je ya wanke gabansa ba kawai, a je ka ka wanke gabanka, ita ma ka ce je ka ta wanke gabanta, yi alwala, ita ma ta yi alwala. Saboda faɗin annabi, jama'a, annabi ne koya mana, iza ata ahadukum ahlahu, idan mutum ya zai kewa iyalinsa, jima'i ake nufi. Sun ma'arada, sai ya niyyar an ya'uda, ya koma, fal ya tawadda bainahuma wudu'a, tsakanin wannan jima'i na farko da jima'i na biyu ya alwala, alwala irin ta sallah. Gashi can a wata ruwayar, wa fi ruwayatin, a wata ruwayar, wudu'ahu lis-salati, ba wai ana nufin alwala mai ma'anar lugha ba, mai ma'anar yaren larabci shine wankewa. Kalmar alwudu'u da larabci wankewa, ba na nufin ya wanke gabansa kawai ba, ya wanke gabansa yayi alwala. Ga karatun nan ya ƙara fayyace mana wata ruwaya, ita take fasara mana wata ruwaya, wudu'ahu lis-salati, alwala ta sallah, ba sallah zaka yi da ita ba. Me hikimar yinta? Fa innahu ansha'u fil audi, hakan ya fi kawo nishadi a wajen komawa. Dan Allah ba tsafta bace? Kila baka je makaranta ba, baka san wannan littafin ba, ko amma ba baka sani ba malam. Kazanta ce yanzu kenan malam. Wataƙila baka goge ba, wataƙila ka goge, ka ƙara abuka mata, an gane, ba za a samu jin daɗi ba, ba za a samu nishaɗi ba, babu tsafta a abin. Amma in ka koma kai hakan ba tare da kai alwala ba, ba ci aka bi halatta ba. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Yayi, amma ba kai tsafta ba, kuma an gaya ma sirrin abin. Me ya sirrin? Ya fa haifar da nishaɗi, sai ka fi kuzari, ita ma sai ta fi jin daɗi da garni da harkar, sai ta fi gamsuwa. Ladabi na takwas, al-ghusl afdalu. Amma baka je kai wanka shi kuma ai ƙarfi ne zai ƙara dawo ma malam. Ba ma alwalar ba, alwalar wataƙila kana sauri ne, ko wataƙila ko sanyi ake kai, da za ka je kai wanka, ita ma ta je ta yi wanka, sannan ku dawo ku ƙara kwantawa, a ƙara yin wani jima'in, shi ya bi. Idan aka gama, ka je kai wanka, ta ƙara yin wanka, ka zo ka ƙara komawa, shi ya bi. Amma wataƙila ka ce ban da lafiya, wataƙila ka ce zan kamu da limoniya, ko in za ka ce kai alwalar, amma ya danganta da lafiyarka. Malam, da za ka je kai wanka, ba fa alwalar ba ma, ka ce barin jin wanka, ka je kai wanka, sannan ka dawo ka ƙara komawa jima'in, afdalu, shi ya bi. Saboda me? Malam ya ce lakin na ghusla, sai dai wanka a bar alwalar, afdalu, shi ya fi falala, min alwudu'i, fiye da alwala, li hadisi Abi Rafi'in, saboda hadisin Abi Rafi'in, annan nabiyya, ga hadisin ya ce annabi dafa zata yaumin ala nisa'ihi, ya kewaye matansa wata rana. Da Allah zaka iya? Annabi matansa tara su ne wanda suka fi daɗewa tare da shi, amma mata 11 ɗiba, mata 11 aura. Amma wata rana mata taran nan sai da ya shiga ɗakin kowace ya kwanta da ita. Za ka iya? Ba lallai ne ka iya ba. Kaga shi Allah ya ba shi lafiyar hakan, daman daban Allah ya yi shi. Da Allah ana ganewa. Kai ma an ce ya halatta a fiƙihun hadisin, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya fitar, kamar yadda muka karanta a cikin Annabi ma Zaujati, in ba ku manta ba. Kana da mata huɗu, yarjejeniya ce ya halatta, sai ka shiga ɗakin wannan ka kwanta da ita, ka shiga ɗakin wannan ka kwanta da ita, ka shiga ɗakin wannan ka kwanta da ita, sai ka koma ɗakin wacce ita ce da kwana, kuma ita ce wanda take da girki, ka ci gaba kuma da kwana a ɗakin ta, ita ma ka kwanta da ita, ya halatta. Ba hususiya ce ta annabi ba. Da wani malamin zai ce hususiya ce annabi, kai ma ka ga dama za ka yi, matan ka huɗu a jere duk za ka yi haka.
Ina fata an gane, amma yarjejeniya ce, ba ka ce ka shiga ɗakin wannan ba ka yi wannan ɗakin ba za ka yi ba. Da Allah ana ganewa, kai ma a dare ɗaya fa akwai ɗakin matar da kake ɗakin ta, annabi shi ma haka yake yi. Malamai sun ce wannan ba hususiyar annabi ba ce, dan wani ya ce hususiyar annabi ce, sai matar ta ce ni ban yadda ba, matan su ce mu ba mu yadda ba, hususiyar annabi ce. Da Allah ana ganewa, rashin karatu ne, rashin wayewa ne. Da Allah ana ganewa. Idan akwai wanda yanzu idan aka ce ya shiga ɗakin wance don su gaisa ma sai ta ce haram haram, wai magana yin ta tsakar gida haram haram. Ka ji faɗan Allah, annabi kullum sai ya shiga ɗakin matansa sun gaisa. A wata ruwayar take cewa har kowace mata ma sai ya rungume ta, ya yi kisa ɗinta, jima'i ne baya yi da ita. Idan kuma ya ka dama yana son zai yi da daddare, da daddare ne wannan, sai ya kwanta da wannan. In ya fito ga karatun. Ɗafa za ta yaumin, wata rana ya kewaye ala nisa'ihi matayensa, ya gtasilu inda hazihi, shine mahallin karatun. Da ya kwanta wannan, da ya gama kwantawa da ita, na ana nufin fa yi jima'i da ita ba, ana nufin haka, sai yayi wanka, sai ya shiga ɗakin wannan, ita ma da ya kwanta da ita sai yayi wanka. Dan Allah ku ji fa, sai da ya wanka nawa kenan? Tara. Kaga ai lafiya ce, shi yasa ga ma kai ma ya halatta. Ba a'a da rashin wankan wannan ya shiga wannan ya kwanta da ita ba ta, in ka ce duk za ka yi hakan ya halatta. In ka gama sai ka yi wanka ɗaya, kamar yadda ga karatun nan. Ƙala ya ce faƙultu lahu, in ji wacce ya kwanta a ɗakin nata, an ce Aisha ce. Sai ta ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, ala taj'alahu gusulan wahidan, to kamar da shi wanka ɗaya mana. Kawai in ka fito daga ɗakin wannan sai ka ɗan wanke, ka yi alwala ɗin ma misali mafi karanci, sai ka shiga ɗakin wannan ka kwanta da ita, shi ma sai ka wanke gabanka, sai ka shiga ɗakin wannan, ka sanya shi zama wanka ɗaya mana. Sai annabi ya ce ai kun san dalili? Ƙala haza a zaka. Sai annabi ya ce hakan da na yi ya fi me, ya fi tsafta, wa ada ya fi girɗi da daɗi, wa ada haru ya fi tsarki. Tsafta ce, ya fi tsafta ce malam. An gane da ka taho da ƙazantar wannan ka afkawa wannan, ita ma wannan da ƙazantar ta, tun da shi maniyin nan ƙazanta ne, an gane, ba ka wanke gaban ka ba, ka afkawa wannan, yayin an yi hakan ma. Amma da za a yi wanka kafin a kwanta da wannan, ita ma wannan a yi wanka kafin a kwanta da ita, a zaka ka ji ba, ya fi tsarki, wa ɗaya ya fi girɗi, ya fi daɗi, ya fi sa lafiya da nishaɗin kuzarin yin jima'in ma, wa ataharu ya fi tsarki. Abinda annabi ya faɗa kenan. Amma inda za ka yi ba a ce ma haramun ba ne, a ce da ƙazantar wannan ɗin kawai wanke gabanka ko goggoge ma da tushu ka afkawa wannan ba matsala, nan ɗin ma goggoge ka afkawa wannan ba matsala mala. Amma da za ka wanke, da za ka yi wanka, ko da za ka yi alwala, ko kuma ka tafi kai tsaye ka yi wankan, shi ya fi. Dan Allah jama'a kuna gane karatun da kyau? To kaga yanzu wannan kamar yadda nake gaya muku ya jama'a, ya kuma ta kuwaye, ya halatta kuna ku biyu ku uku, mai gidan ke shiga ɗakin wannan ya zauna ya yi shira da ita, ya halatta, har ma ya rungume ta kafin ya fita, ya halatta. Kuma ta da hadisin Zainab da annabi yake shiga ɗakin Zainab ya daɗe. Al-Hafiz Ibn Hajar malamai ne sun ce ba hususiya ce ta annabi ba, ba hususiya ce ta annabi ba. In hususiya ce sai annabi ya faɗa da bakinsa ya ce wannan abu da ganin ya hususiya ce. Ba a shatowa da gangan ko da san rai da an ce annabi ya yi kaza ya ga ai wannan hususiyar annabi ce, san rai ne da san zuciya. Duk abin da annabi ya yi kwaikwayon sa yake yi, sai in shi da bakinsa ya faɗa ko kuma sahabbai suka fahimci haka suka faɗa, amma babu inda suka fahimci haka. Abin da suka fahimta ma addini ne. Don haka ke sauƙaƙe wa zuciyarki, ya halatta. An gane daɗewa yake a ɗakin Zainab. Aisha ta gano me dalilin da yasa yake daɗewa, ashe zuma take bashi. Ke ma ya halatta in ya shigo tana da wani farfesu da kuɗin ki kika siya, farfesun kaji ne, don Allah ba dole ya zauna ba ya kuma jima, ringa bashi ma da kanki dan kada ya saurin cinyewa. Kuna hira, ƙauna ce, soyayya ce, sai ya rabin awa, sai ya awa guda. Ita wancan tana tana ta wani kwafa, wai girkinta ne, jahilci ne, daƙiƙanci ne. Wataƙila da fatawar mai Izziya kika ɗauka, mai Izziya shi ya faɗi wannan maganar, kuma wannan karatu sun ce babu shi a Malikiya ma. Da mai Izziya ya ce sai dai ya gaisa da ita a waje, a tsakar gida. Kiyaye wannan karatu, ina fata an gane. Duk malamai sun ma challenge, an gane. Ka karanta wani littafi, Fatahu Rabbul Bariya bi adillati Muqaddimatul Iziyya, Allah ya saka martame ta Dr. Ibrahim Mansur, mutumin Fage ne, mutumin ainihin Sokoto ne, yana nan wani babban malami.
A Sokoto kuna jin sana cewa Dr. Ibrahim Mansur Sokoto ko? Profesa ne ma ya tayi daga dakta. Kaji ni nake ma taiwai mai daraja. Allah ya baka guri, dakta. Da ne ina gana ana cewa doktor, ashe yanzu ya zama profesa. Na sha gani a waɗansu rubuce-rubuce nasa da yake yi, sai in ga ce doktor. To Allah ya baka guri, dakta. Profesa ne yanzu. Kuna ji na ko? Ya yi wa ainihin Izziya yanyana da dalilai na hadisai da dama da ya kawo, tana da kyan gaske, amma na jin har yanzu bata zo garin nan ba. An gane da kyau ko? To lallai a fiqhun Malikiya ma babu wannan karatu, ku kiyaye da kyau. Ina fatan an gane. Abin da ya tabbata a hadisin Annabi, ya halatta ka shiga ɗakin kowace ku yi shira, illa abin da bai halatta ba kana kwanta da ita da rana. Ina fata an gane da kyau ko? Sai dai ka ci abincin a ɗakinta, ku gaggaisa da ita, ka fito ka tafi wajen sahibin nauba. Kullum ne sai Annabi ya shiga ɗakin dukkan matayensa, kullum sun gaggaisa, sai ya koma wacce sahibin nauba ce. Haka Aisha ta ce, haka Annabi yake da la'asar. In kai da la'asar, in kai da daddare, in kai da rana, duk ya halatta. In Allah ana ganewa, karki uzzara, jahilci ne. Karki ce a sai dai a gaisa da ita. Wai albishirinka, da rana ma a tsakar gida in ya ce wance, kai ɗaya ta ce haram haram, la ilaha illallah. Wai ba zai mata magana ma, sai ka ce karuwa, sai ka ce wata mace ba matanka ba. Wai a tsakar gidan ma in zai mata magana, in kuma ya zira mata ido yana kallon ta ma, kai ɗaya ta ce haram haram, la ilaha illallah. Ina aka yi haramci dan Allah a nan wajen? Da Allah ku ringa wayewa ya ku bayin Allah, ku ringa zuwa karatu, yana da kyau. Shine karatun nan yanzu da muke zazzage shi dan a waye malam, an gane gidajen aure malam su fahimci addinin Musulunci, su samu nutsuwa a zuciyarsu, a daina samun ƙaiƙayi, a daina samun baƙin ciki. Ladabi na tara, igtisali zawjaini ma'a. Kaji wani ladabin malam, shi ma aka gane wani yau da gobe ne, wai ran da ka tare ne ake koya ma, kuma kullum ma za ku ringa yi, ku ringa wanka da kai da matarka, wankan ma'aurata guda biyu tare. Ka shiga da kai da matarka malam, ku tube ku yi zigidir, ma fasara ma karatun ƙuru-ƙuru, ba wani pant a tare da kai. Ku yi wankanku ya halatta, shine karatun da za wa yajuzu lahuma, ya halatta gare su an yaga tasila ma'an, su yi wanka tare, fi makanin wahidin, kaji ba, a ban daki ɗaya, a guri ɗaya. Kai walau ra'a min hawar atminu, ko da ya ga farjinta, ko da ta ga farjinsa, to menene, ya halatta. Wa fihi ahadisu, a wannan ladabi alam akwai wannan, a wannan ladabi akwai hadisai masu yawan gaske, ga kaɗan daga ciki. Ala awwal, na farko, ana Aisha ta, an karɓo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace kuntu aktasulu ana wa Rasulullah. Shi ma yanzu sai wani ya ce ai hususiya ce ta Annabi. To bari mu gama in sauka kasan gaya ma ba hususiya ba ce, tambaya aka zo aka yi wa Aisha, shine ta faɗi wannan hadisin, shine sababin ma hadisin. Ya Aisha, shin ya halatta mutum ya wanka da matarsa sai zigidir suna wanka? Ta ce ya halatta mana, shine sababin faɗin hadisin ma. To amma in magana ka ce hususiya ce, in hususiya ce ta gaya mata ce ya halatta, shine sababin faɗin hadisin ma in baka sani ba. Kuntu ana agatasilu wa Rasulullah, ta ce ina yin wanka inda ni da Annabi, min inayin, ƙwarya ɗaya, baini wa bainahu wahidun, ƙwarya ƙwaya ɗaya tsakanina da tsakaninsa, ba wai yana gefe guda ba da ƙwaryarsa, ni ma ina gefe guda da ƙwaryata, botiki ɗaya, ƙwarya ɗaya. Kai taktalifu aidina fihi, kai ga ma fasara ta ƙara fasara ma, ta ce kaga hannayenmu ma yana sassabawa, wani sa'in in soka hannu shi ma ya soka, mu haɗa hannaye a tare, wani sa'in ina ƙoƙarin sawa yana ƙoƙarin sawa, mi karab mu haɗa hannaye. Sai fa yubadiruni, sai ya riga ni sa hannunsa a cikin ƙwarya, hatta aqula, har sai ringa cewa da'ali da'ali, ƙyale nin fara sawa, ƙyale nin fara sawa. Da Allah ka ji fa, ba ƙauna bace, ba soyayya bace malam, ana wasa. Sai ta ringa cewa da'ali da'ali, ya Rasulullahi, ƙyale nin fara sa hannuna, ƙyale nin fara sa hannuna. Qalat Aisha, ta ce wa huma junabani, wankan janaba su kai, duk su biyan wankan janaba su kai. Wannan ya ƙara ba mu raddi akan cewa ruwan wankan janaba shi in ka soka hannunka ya lalace, bai lalace ba. Janaba ma'ana ce, ba ƙazanta ce da ta lalace ba, hannun su ke sawa ruwan. Yanzu akwai wanda in ya tashi wankan janaba sai ya ɗebo a kofi, hey maza gefe, ya rinka kwararawa. Rashin zuwa makaranta ne.